Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da yau, barkamu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. A yanzu nan za mu yi maganganu akan waɗannan manya-manyan jarumai da kuke gani kamar haka: Aisha Humaira da kuma Khadija Mai Numfashi, inda wasu da yawa suke ta cece kuce akan wasu al'amura da suke yawo na yau da kullum. Mutane da yawa sun yi Allah wadai da wasu kalamai da Aisha Numfashi ta furta akan Aisha Humaira, inda wasu da yawa kuma suke ta san barka akan waɗannan kalamai. Sai dai Aisha Humaira ita kanta furta kalaman nata ba zo mata daɗi ba, domin bayan ta furta waɗannan kalamai, magoya baya da kuma makiya sun yi ca akan hakan, inda kalilan ne daga cikin 10 suka goyi bayan ta. Kaso 3 ne cikin 10 suka goyi bayan Aisha Humaira akan kalaman da ta furta, duk da dai ita kanta Khadija Mai Numfashi ta furta kalama a sai, amma kuma sai dai an goyi bayanta ta ɓangarorika daban-daban, inda hakan ya kawo rudani da kuma cece kuce, inda wasu da yawa suke ta batu akan hakan. Kalamai da yawa sun bayyana a ɓangaren cece kucen da ake ta yi akan furci da ita kanta Aisha Humaira da ta yi, kuma musamman ma idan aka ƙara zagayawa ɓangaren ita kanta Khadija Mai Numfashi akan lafazan da ta furta. Ba kuma ne ya kawo wannan rudani ba, sai kalaman Dauda Kahutu Rarara akan yanayin yadda ifurtai marasa daɗi akan tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, inda ita kanta ita kuma Aisha Humaira ta biyo baya kuma ta goyi bayan wato Muhammadu Buhari, ko mu ce ta goyi bayan Dauda Kahutu Rarara akan kalaman da wanda kowa kuma ya riga ya san da cewa Dauda Kahutu Rarara a mulkin Buhari ne ya tara dukkanin wasu kuɗaɗe da gadara da ike tunƙaho da su. Idan kuwa muka garzaya ɓangaren kalaman Khadija Mai Numfashi, kalaman nata ya furta kan cewa ko kaɗan Aisha Humaira bata san mutuncin kanta ba, kuma bata san darajar kanta ba, haka zalika bata san kima kanta ba, inda wasu da yawa sun yarda da hakan, wasu kuma ba su yarda da hakan ba. Zargi ya bayyana kan cewa akwai wasu ɓoyayyen al'amura tsakanin Dauda Kahutu Rarara da kuma Khadija da kuma Aisha Humaira, inda wasu da yawa sun tabbatar da hakan, wasu kuma ba su tabbatar ba. Sai dai kafin ina mutane da suke yawan ɗaukar namba mu kira mu dangane da cewa suna so za mu buɗe musu sabon YouTube channel. Ina sababbin mawaƙa wayanda suke so waƙoƙin su su suna su ma su zama celebrities a faɗin duniya domin a san su a dinga neman su a faɗin duniya. Sannan ina wayanda suke harkar comedy ko manya-manyan fina-finai ko kuma ƙananan fina-finai wayanda su ma suke so a san su a dinga neman su a faɗin duniya. Sannan kuma ina waɗanda suke harkar business ɗinsu, ma'ana waɗanda suke ɗora bidiyoyin kasuwancinsu ko kuma wanda suke sha'awa za su dinga ɗora bidiyoyin kasuwancinsu akan YouTube channel domin a san su a dinga neman su a faɗin duniya. Ku sani cewa a yanzu nesa ta riga ta zo kusa, ga mai buƙata zai iya ɗaukar lambar mu ya kira mu kai tsaye ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp domin mu buɗe mai sabon YouTube channel domin shi ma ya dinga ɗora shirye-shiryensa kamar yadda kowa yake ɗorawa. Ku sani cewa YouTube channel yana da matuƙar amfani, yana da matuƙar kima a gurin ɗan kasuwa, kuma yana da matuƙar kima a gurin mai harkar comedy, haka zalika yana da matuƙar kima a gurin mawaƙi. Ga wanda yake buƙata zai iya ɗaukar lambar mu ya kira mu kai tsaye ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp domin mu buɗe mai sabon YouTube channel ɗin shi. Ina kuma 'yan kasuwa wanda suke sha'awa za su dinga ɗora tallallukansu a kan YouTube channel. Ku sani cewa ko kanku domin mu tallata muku hajojinku za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp domin mu tallata muku hajojinku. Ina masu magunguna na gargajiya, ina kuma malamai magada annabawa, ina wanda suke kasuwanci a gida da shaguna da kuma yawace yawace har ma harkar kamfanonuwa. Ku sani cewa duk za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp domin mu tallata muku hajojinku a faɗin duniya a san ku a dinga neman ku. Domin talla yana da matuƙar kima, yana da matuƙar amfani a gurin ɗan kasuwa. A gurguje bari mu koma ainihin abin da ya ajiye mu, sai dai ba mu da lokaci, sai dai mu ce ku ci gaba da bibiyan mu, ku yi subscribing kana ku danna ƙararrawa domin jin sirrikan jaruman Kannywood mata da kuma maza.